Wani gaisuwar da ta yi kama da wannan. A jikin gaisuwa kaɗai za ka san bambanci tsakanin Musulunci da dukkanin ideology. Za ka san bambanci Musulunci da dukkanin movement. Za ka san bambancin Musulunci da dukkanin religion. Za ka san bambancin Musulunci da dukkanin society. Za ka san bambancin Musulunci da dukkanin organization. Za ka san bambancin Musulunci da dukkanin wani tawaga ko taro ko al'umma. Kowa da za a tambaye shi yaya ake gaisuwa a garinsu, idan ya faɗa sai ka ji shi bambara kwai. Amma idan Musulunci ya faɗi nashi, sai ka ji ya fito a santa. Wasu a ƙabilansu in aka ce ya ake gaisuwa da safe, sai su ce ina kwana. Kana tambayan kwana, in kana ina kwana ina yake kenan ba. Wannan is just a question, tambaya ne kawai. Amma Musulunci sai ce amincin Allah ya tabbata a gare ku. Therefore, ya ƴan uwa musulmi waɗanda suka taru a nan, suka fito daga gurare daban-daban na jihar Bauchi da ƙetaren jihar Bauchi, ina cewa amincin Allah ya tabbata a gare ku. Na sani, ina ji a jikina, kafin in hau nan na ga manya-manyan profesosi. Akwai Profeso Mansur Isa Yalwa, Allah ya ƙara masa daraja da ɗaukaka. Akwai kuma su, akwai waɗansu su da dama waɗanda na gani da kuma waɗanda za su zo. Da tankama tankaman shehunan malamai, Allah ya daɗa ɗaukaka mana su. Abinda zan faɗa kan in sauka, saƙo ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama shi ya ce mana ballighu anni walau aya. Ku taya ni isar da manzanci ko da da aya guda ne. To a nan gurin ya faɗi wani saƙo a gaya wa al'umman musulmi na duniya gaba ɗaya. Ya kalle su, ya faɗi wannan saƙo wanda yake ɗauke da dokoki guda 13. Guda goma sha nawa? 13. Abubuwa ne guda 13 na dokoki, na gargaɗi, na jan kunne wanda ya hana. Gashi kuma ya ce a gaya wa kowa da kowa. Sahabinsa wanda ya fice wurin isar da saƙonninsa, yana da saƙonni wanda ya gaya wa duniya daga gare shi, ma'ana daga manzon Allah ya zuwa ga musulmin duniya, balwa zuwa ga al'umman duniya sama da 5,000. Shine Abu Hurairata. Imam Muslim ya rubuta wannan saƙo domin a isar wa duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi al'umman duniya ya ce musu, la tahasadu, la tahasadu. Ya ce kar ku yi hasada, kar ku yi wa juna hasada, kar ku yi wa juna hasada. Menene hasada? Hasada shi ka yi ƙaunar ni'imar da ke wajen ɗan uwanka ya kushe, ya zama baka da shi. Kar ka yi wannan a rayuwarka. Ka riƙe wannan ko da wannan ka koma gida. Idan ka ƙudurta cewa za ka aikata wannan umarni nashi sallallahu alaihi wasallama, wallahi ka jefa ka tabbata. Jama'a, mun ji wannan da kyau? Ga saƙonsa na biyu. Saƙonsa na biyu ya ce, wala tabazahu, wala tabazahu, kada ku yi ƙinƙi juna, kada ku.